Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai albarka, muna yi muku barka da warhaka. Kamar kullum, yau ma dai muna ɗauke muku da karatun littafin Ashifa halka na 16 tare da Sheikh Dr. Munir Adamu Koza. Da fatan za a yi kallo da sauraro lafiya. Sa'annan idan wannan shi ne karon farko na zuwa ga wannan YouTube channel namu mai albarka, muna roƙonka da Allah da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗaura sabon karatu za a sanar da kai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna Laraba 14 ga watan Rabi'in Sani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 9 ga watan 11 2022. Muna ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huqiqa sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad. Yau muna halka ta 16. Muna cikin babi na biyar, ko in ce fasali na biyar a babin farko. Mai nuska irin tawa muna a shafi na 41, 41 in irin nawa ne. Za mu tashi inda yake cewa wa ƙala ta'ala wan najmi idha hawa ila qawlihi ta'ala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wannan babi, kamar yadda muka sani, Alqadi Iyad ya sanya babin zai yi magana ko yana yin magana ne akan rantsuwar da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi wajen nuna darajar manzon Allah. Zai yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen tabbatar da matsayin shi da darajar da yake da ita a wurin shi, amma sai ya rantse. Wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga girman manzon Allah a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya sanya in za a yi magana da shi, ana yin magana da shi ne cikin nau'in girmamawa. Idan kuwa ya tabbata haka, Allah tabaraka wa ta'ala in zai magana da manzon Allah, zai magana da kowane irin nau'in girmamawa. Mu kalli yadda rayuwa take. Idan maɗaukaki zai yi magana da wani na ƙasa da shi, za ka ga yana masa magana ne sama-sama kawai, kaman umarni, kaman doka. Amma duk lokacin da ka ji mutum yana magana da wani, yana amfani da lafuzza masu laushi, yana ƙoƙarin tabbatarwa da rantsuwa cikin faɗan abin da yake faɗa, to wannan da kake magana da shi ɗin ya nuna mai girma ne a wurinka. To wannan yana nuni zuwa ga girman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To abin kula, idan har Allah da ya halicci manzon Allah yana girmama shi kamar haka, to ina ya mu bayi? Wannan fa a wurin Allah bawa ne, amma mai gidan shi ma yake mai irin wannan mu'amalar. To ina ya mu kuma manzan Allah a wurin mu fa shugaba ne. Ka lura da yadda abin yake. Manzan Allah a wurin Allah bawa ne, a wurin mu mu shugaba ne. To a inda yake a matsayin bawa ma girmama shi ake yi. Me zatanka in ya zo inda yake dama a matsayin shugaba? Kaga duk wanda bai girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi asaran samuwan shi gaba ɗaya. Shi ya sanya wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa A cikin girmama manzan Allah, ko in ce a cikin rashin girmama manzan Allah, duk ta yadda ka kalle shi haka ne. Ko ka ce cikin girmama manzan Allah, ko ka ce cikin rashin girmama manzan Allah, akwai wani abu da Allah ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce kar muminai, kar ku zama kuna ɗaga murya in za ku yi magana, ku ɗaga murya sama da muryar manzon Allah. In kun yi haka fa, to aikinku ya ɓaci. In ka kalli kawai ka zo gaban annabi ka yi magana da murya mai ɗagawa, ya ɓata aikinka. To me bambancin wannan da shirka? Man yushrik billahi faqad habata, aminane, faqad habata alaihi amaluhu. Eh, duk mutumin da ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani, aikin shi ya ɓaci. Duk wanda ya hada Allah da wani, aikin shi ya ɓaci. Kaga hukuncin shirka shine ɓata aiki. Duk mutumin da ya shirka da Allah, aikin shi ya ɓaci. To a nan sai kuma Allah ce duk mutumin da ya ɗaga murya gaban manzon Allah, shi ma aikin shi ya ɓaci. In ka kalla za ka ga ɗaga murya, wato rashin girmama manzon Allah, hukunci ɗaya ke badawa da yin shirka da Allah. Aiko ya isa musiba. Sannan ƙari akan wannan, sai Allah ce wa antum la tash'urun. Haɗarin da ke ciki, idan shirka ka yi da Allah, lokacin da aikinka ya ɓaci, ka san aikinka ya ɓaci domin ka san ka yi shirka, ana maka raja'in za ka gane ka dawo ka tuba. To haɗari akan rena manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin girmama shi shine idan aikin ya ɓaci ma baka san ya ɓaci ba, kai a zatanka ma aikin yana nan. Ashe wanne yafi haɗari? In ka kalli abin bidika za ka ga ma rena manzan Allah ya fi shirka haɗari. Tunda shirka yana ɓata aiki, rena manzan Allah yana ɓata aiki. Amma idan mutum ya shirka ya san aikin shi ya ɓaci, zai iya dawowa ya gyara. Amma kai wannan da ka rena manzan Allah, aikin ka ya ɓaci ba ma ka san ya ɓaci ba, balle a ce zaka gyara. Ashe wannan ya fi haɗari. Don haka a duka abin da ake so mu koya cikin waɗannan darussan shine yadda Allah yake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wannan shine alqadi Iyad bayan ya gama mana da wadduha wal layli iza saja, ya fidda mana darussan da ke ciki, yanzu sai ya koma suratul najmi. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan sura a cikin alqur'ani ni dai tana cikin surorin da nake jin daɗin su. Eh, an tambaye ni a qur'ani wace sura nafi so. Qur'ani duka ina so, amma abin da yasa na zabi wan najmi, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa cikin diwani, yana cewa wa ma dalla tahal hashimiyyu wa ma gawa fa suratu wan najmi tulwan wa tafahumi tara al Mustafa zaharan wa batanan wa tazfaran bi sirrin min asraril ilahi al mukattami. Yace manzan Allah ma dalla sahibukum wa ma gawa, shine wa ma dalla tahal hashimiyyu wa ma gawa. Sai shi Ibrahim ya ce fa suratu wan najmi tulwan, ka je ka karanta wan najmi mana, wa tafahumi, zaka fahimci abin da nake faɗa maka, ka karanta ta da neman fahimta, zaka fahimci me nake faɗa maka. Yace a suratul najmi ne taral Mustafa zaharan wa batanan, zaka ga annabi Muhammad, zaka gane annabi Muhammad, zaka san manzo Allah zahirin shi da cikin shi da wajen shi. Wa tazfaran, sannan ka rabauta da samun wani sirri min asraril ilahil mukattami. Suratul najmi na iya cewa in ban ce ita ce surar da ta fi tara darajojin manzan Allah da nuni zuwa ga matsayin manzan Allah ba, to zan iya cewa tana daga ciki, in har ban ce ko ita ce tafi duka ba. To shine alqazi Iyad ya kawo ta, zai fidda mana wasu darussa a ciki. Yace wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wan najmi idha hawa, ila qaulihi ta'ala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yana rantsuwa da annajmu idza hawa. Sai ce ikhtalafa al-mufassirun fi qaulihi ta'ala wan najmi.
Malaman tafsiri sun yi saɓani cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To menene annajmu din? Yace to sun yi saɓani bi aqawila ma'rufatin, da zantuttuka sanannu, wato abubuwan da suka faɗa na saɓanin da suka yi abu ne da sananne ne, duk wanda yake ta'amuli da littattafan tafsiri ya san wannan. Yace minha, daga ciki faɗarsu da suka ce annajmu ala zahirihi. Kawai in an ce annajmu tauraro, Allah na rantsuwa da tauraro, kawai tauraron dai wannan da muka sani. To amma akan tauraron ma sai suka sake yin saɓani, wanda tauraro Allah ya rantsuwa da shi. Wasu sai suka ce a'a, to tunda muka tsaya a tauraro ake nufi, to mu ɗauka duk taurarin mana shikenan. Shikenan sai wasu suka ɗauka akan haka, wan najmi iza hawa, ai Allah yana rantsuwa da taurari lokacin da hasken su ya bace, lokacin da rana take bayyana sai hasken su ya bace. Wasu suka ce a'a, Allah yana rantsuwa da taurari ne, taurarin nan da ake cewa surayya, taurari ne guda bakwai a dunkule, amma shida mutane suke iya gani, na bakwai din a ɓoye yake sosai, baya ganuwa sosai. Wasu suka ce to Allah ya rantsuwa da surayya saboda wani abu da ake so a faɗa maka akan hususiyar ganin manzon Allah. Wannan taurarin guda bakwai har wanda ba iya ganin manzon Allah yana da gani saboda ƙarfin ganin shi. An yi maka shimfiɗa da wannan saboda a can gaba za a faɗa maka ƙarfin ganin nan na manzon Allah, ma zagal basar wa ma ɗaga. Tun yanzu sai aka fara maka shimfiɗa da wani abu wanda kar ma ka ɗauka ganin ka irin nashi ne, ya bambanta. In kana so ka gane ganin ka da nashi da bambanci, ku kalli taurarin surayya kai da shi, nawa zaka gani, nawa zai gani. Tun daga nan an bambanta. Wasu ka ce shine hikima, wasu ka ce a annajmu ɗin nan ana nufin tauraron nan da ake cewa zahara, wanda Bahaushe yake cewa zara ko ga wata ga zara. To me yasa aka keɓanci zahara da ambato aka yi rantsuwa da ita? Saboda akwai ba'arin mutane a jahiliya da suke bauta mata. To sai Allah ya ce to wannan tauraron naku da kuke bautawa, ina rantsuwa da wannan tauraron, ko da yake shi yana bacewa wani lokaci a gan shi, wani lokaci ba a ganin shi. Kaga ishara zuwa ga ubangijin da wata rana akwai, wata rana babu. Kaga ai ba zai zama ubangiji. To lokacin da shi ma ta kan shi yake ba a ganin shi, hannun wa kake kuma? Shi ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salam, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. To a nan shi ma malamai suna ɗaukar karatu mai yawa na sanin Allah da ma'arifa a ciki. Dan kar ka ji wani ya tafi ya tare kauni gaba ɗaya ce shi bai gani ba, kawai wanda ya halicci kaunin ya gani, sai ka ɗauka wannan ya ce wani abu Allah. To ba illa ba ne, Annabi Ibrahim ya taɓa shiga wannan halin, amma ba hali ba ne da yake dawama, dan uwana arifi, ba hali ba ne da yake dawama, zowa yake yana wucewa. Qala haza rabbi, qala haza rabbi, qala haza rabbi. Sai malamai suka ce dan ka gane ba da tauraro da wata da rana yake ba, a'a, da ubangijin tauraro da wata da rana yake. Da ba dan da haka ba ai ba zai ce haza ba, tunda nesa da shi suke, sai dai ce zalika. Kuma in ma haza haza ce, falamma ra alqamar, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala haza rabbi falamma afala. Mu ɗauki afala, afala fi'ili madi na muzakkar, afala. Falamma ra alqamara bazigan qala haza rabbi falamma afala. Kaga bazigan muzakkar ne, sai ce haza. Da ya zo shamsu, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat, muannas. Kaga da su yake, to wajen shamsu ba zai ce haza ba. Falamma ra'a shamsa bazigatan qala hazihi rabbi, ya kamata ce hazihi akbaru, sai ce hazihi kubra, mu'annas. Amma duk sai aje shi muzakkar muzakkar, ashe ba da su yake ba, da ubangijinsu yake, yana ganin wani abu a bayansu ne, ya shafe su ne. To dan kar wani ya ɗauka ya tafi sai ya ce kun ce kaza Allah, a'a wallahi Shine ana ake gane, ake bambance tsakanin arifi na gaske da arifin bogi. Wanda bai sani bai sani bane. Wasu suna nan suna da wasu masana Allah ne, suna nan suna da wasu arifai ne, amma da sun yi magana gaban arifan sai su shaƙi ra'iha ta mahajubanci tare da su. To idan aka muka gane cewa waɗannan mahajubai ne, da'awar sanin Allah suke yi, to duk lokacin da suka je suka kwantsa mashirme sai mu ce dama abin da za ku yi kenan. To ai da an ba ku sa abin ba. Shi kuwa wadda awi malam yuqimu alaiha bayyinatin ashabu hadi yau, duk lokacin da mutum yayi da'awar abin da ba nashi bane, da ya fara magana za a gane, da ya fara magana za a gane. Saboda haka yan bani na iyan sanin Allah da sun fara magana za a gane. Sai ka ji suna mayyazewa, sai ce kuma komai ɗaya ne, kuma ƙarya suke, komai biyu ne a wurinsu, komai biyu ne a wurinsu, ƙarya suke yi. So rashin sanin Allah kenan. Shi ya sanya Annabi Ibrahim da ke shi fana'i ne yayi an shuhudu siwa, sai zamana haza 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 yake faɗa, ko da ku akwai hazi a shi ba ruwan shi, shi haza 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 yake gani, kuma haza ɗin nan qaribun minhu, dan haka bai ce zalika ba. To shine ma'anan annajmu iza hawa, ya ku masu bautawa zahara. To wannan zaharan da wani lokaci ana nema a rasa, tana faɗuwa tana bacewa. To wasu ka ce ma'anan annajmu ala zahirihi. Wa minha, daga cikin aqwal din da malamai suka cikin ma'anan annajmu, suna cewa annajmu alquran. Annajmu anan Allah yana rantsuwa da alqur'ani ne ko? To menene ma'anan annajmu idan aka ce alqur'ani ake nufi? Ai li'anna alqur'ana nazala munajjaman, alqur'ani ya sauka da kaɗan kaɗan ne, ba a dunkule kaman attaura ba ko injila, ya sauka da kaɗan kaɗan. To nuzuluhu munajjaman shi yasa sai aka ce wan najmi ana rantsuwa da shi. To idan ana nufin annajmu alqur'ani, iza hawa me ake nufi? Ai iza nazala. Allah yana rantsuwa da alqur'ani lokacin da alqur'ani ya sauka. Shine ma'anan wan najmi in aka ɗauke shi da ma'anan masu cewa alqur'ani ake nufi. Wa an Ja'far ibn Muhammadin, Ja'far ibn Muhammadin ya kamata in ce, kar masu larabci su kama ni. Wa an Ja'far ibn Muhammadin, saboda idan suna na mahaifi da ɗa da uba kuma kowanne suna ne zahiri, ba alkunya, ba idimari ko, to Ibnu ɗin ana yin hazfin alif ɗin sai a yi wasalinta, saboda daman hamzatul wasli ce ba hamzatul qat'i ba ce asalan. Sai a ce misali Ja'far ibn Muhammadin ibn, wannan ba a sa alif ɗin. In ka zo karanta ma ko ba za ka ce misali Ja'fari ibn Muhammad. Ina gyara kuskuren da ne dan kawai su ce na bata larabci, amin afuwa ne. An Ja'far ibn Muhammadin, amma wani zai ga kamar Isa ibn Maryama, duk inda za a rubuta akwai alif ɗin, ba a shafe shi. To abin da yasa Isa ibn Maryama, ibn Maryama badal ne, badal ne. Isa ibn Maryama badal ne, ba na'at bane. Wa an Ja'far ibn Muhammadin annahu, riwaya daga Ja'far ibn Muhammad shine Ja'far as-Sadiq ko, ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Al-Husayn, Allah ya ƙara musu yadda. Yace annahu Muhammadun, annajmu da ake nufi annabi Muhammadu ake nufi sallallahu alaihi wasallam. To idan annajmu annabi Muhammadu ake nufi, to me ake nufi iza hawa? Ai lokacin da ya karkata zuwa ga ubangijin shi, ba abin da yake sai ubangijin shi, shine wan najmi iza hawa. Na rantse da manzon Allah, lokacin da yake cikin halin nan nashi na baya karkata shi zuwa ga Ubangiji da san Allah fiye da komai, shine iza hawa. Wa qala huwa qalbu Muhammadin. An samu wani riwaya har wayo daga wurin Ja'far ibn Muhammadin Sadiq, yace ma'anan shi qalbu Muhammadin ake nufi, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qad qila fi qawlihi ta'ala was sama'i wat tariq wama adraka mat tariq an najmu thaqib inna an-najma huna aidan Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, hakahu Sulami. Wato ya ƙara kawo mana wani wuri sai ce to misali kama an tambaye to in ka ce wan najmi iza hawa ana nufin wan najmi ana annabi Muhammad. To ai a wani wuri an sake samun najmu a cikin Qur'ani, ita ma me ake nufi da ita? Was sama'i wat tariq wama adraka mat tariq an najmu thaqib, sai ce nan ma annabi Muhammadin ake nufi.
Allah yana rantsuwa da as-sama wa tariq, da taurarin da ke cikin sama. Wa ma adraka ma tariq, wa sanar sheka wannan taurarin da nake maka magana, wato saboda sha'anin girman su sai ya ce wa ma adraka ma tariq, wannan ta'zimul li sha'aniha. Asalin at-tariq shine matafiyin da ya zo da daddare, ko shine at-tariq, mai zuwa cikin dare. To daga nan sai ya zama duk wanda yake da mu'amala dare an ari wannan sunan an sa masa at-tariq. To su kon taurari ba wanda ya fi su lizautar dare, ba daren da ba za ga tauraro ba sai dai in gajimare ya zo ya rufe. To matsalan ba daga tauraron ba ne, shi kam ya riga ya bayyana, kai ne baka gani ba, amma rana na yi sai ka neme shi ka rasa. Ashe ya fi kowa alaka da dare, to sai aka ambace shi da at-tariq. Sai zamana kamar sunan tauraro ma da an ce at-tariq ana ambatan tauraro da wannan. Ce to menene annajmu, annajm din da annabi ke magana at-tariq wa ma adraka ma at-tariq? Shine annajmu thaqib, shine wannan tauraron mai huda duhun dare, mai huda duhun dare, wato mai yin haske a cikin dare. Hasken da yake yi sai zamana kama an ɗauki dare a matsayin wani abu katangagge, wannan hasken kamar wani abu da aka sa aka huda wannan duhun daren, shine ma'anan at-thaqib din, daga hudawa ne at-thuqub. Sai ce to ai annabi Muhammad ake nufi, wanda ya iske duniya a babu, al-fatihi lima ugulika kenan, tana cikin duhun babu, sai hasken bayyana shi ya samar da ita. Wa min ulumika, a ba wannan ba, fa inna min judika dunya wa darrataha, wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami, sallallahu alaihi wasallam. Sai cewa ya tadammanat hadhihi al-ayatu min fadlihi wa sharafihi al-iddi ma yaqifu dunahu al-addu. Kaga na an yi jinasi, sharafihi al-iddi ma yaqifu dunahu al-addu. Sai ce hazihi al-ayat, waɗannan ayoyi na suratul najmi, tadammanat, sun tattaro min fadlihi, daga falalolin manzon Allah, wa sharafihi al-iddi, da wannan ɗaukakar tashin marashiyar yankewa, mara tikewa, mara ƙarshe. Kaga ya hutar da mu, sharafihi al-iddi ya hutar da mu, kar ma ya tsaya na ma kwatancen wannan darajar. Daraja ce wadda ba ta da ƙarshe kawai, kai dai kaga iya abin da za ka gani. Abin da ba ya da ƙarshe, za ka misali ka kaddara wani abu ne ya zo yana wucewa amma ba ya da ƙarshe, to kana da zaɓi, ko ka tsaya ka ce za ka jira ƙarshen shi, sai dai kai naka ƙarshen ya zo kana nan, wancan bai zo ba, ko kuma kawai ka ga abin da ka gani ka tafiyar ka. Dan ko ka tsaya ka dage da iya abin da za ka iya gani har ajalinka ya zo, bayan ya wuce ma wani abu zai zo. To da haka binciken mai bincike in yana so ya gane darajar manzo Allah zai dai bincika ne kawai har ka ƙare, za ka ƙare amma baka isko wani wurin ba. Shine ce sharafi al wannan sharafin nashi, darajar nan tashi marashiyar iyaka. Sai ce to wannan ayar abubuwan da ta tattaro na falalar manzan Allah da darajojin shi marasa iyaka, ta tara abubuwa da yawa wanda ma ya kifu dunahul ad, ƙididdigewa ba za ta isko shi ba. Za dai ka zo cikin ayoyin kai ta fidda abin da za ka fidda na darajojin manzan Allah, iya abin da ka gano ne, amma dai ka iyakance ka ce iya kaza ne ta faɗa darajar ba za ka iya faɗa ba, ta wuce lissafi. Daga ciki wa aqsama jallasmuhu ala hidayatil Mustafa wa tanzihihi anil hawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa akan shiriyar manzon Allah, wa tanzihihi, ya kuma yi rantsuwa akan tsarkake manzon Allah anil hawa, daga bin san zuciya. Wajen inda ya tsarkake, yayi rantsuwa akan shiriyar shi, ma dalla wa ma gawa, ko ma dalla sahibukum wa ma gawa, shine ma dalla wa ma gawa. Malamai suna ta maganan bambancin abdalal wal gawaya. Abinda dai yafi aka tafiya akan shi da saɓani na ijtihadin malamai ko ne suna faɗa, abdalal shine mutumin da ya bata akan rashin sani, jahilci ya ja masa, rudewa ko wani abu ya masa, ya dai bata amma bai san ya bata ba, shi yana ne yana zaton har yanzu a daidai yake, shine abdallu. Gawin kuma algawi shine wanda ya bata akan ya san ya bata, ya san duk abin da yake kawai shegantaka ce, amma haka yake abin shi kawai. Wato bata na sani da bata na rashin sani. Ce to duk cikin biyu ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifanta da shi, yana akan daidai ne. Wannan to sai me ka maganan cewa ana kore manzo Allah bata? A'a, saboda wasu ne suka jefe shi da wannan. Shi kuma mun sani duk abin da wani yayi na aibata shi baya ramawa, Allah yake rama mar.
Duk abin da wani yayi na aibata shi baya ramawa, sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya ko mun karantar aibatawa in aka wa manzo Allah zaka ji ta zo a Qur'ani, Allah yana barrantar da shi saboda baya ramawa. Shi in ka ji yana mai da martani, Allah aka taba. Waya ghadabu lil maula ila al haqi yarji'u. Shi yana yin fushi in an taba Allah ne kawai, amma shi dan ka taba shi ba abin da yake yi, sai dai Allah ya so ya rama masa kawai, alaihi salatu wasalam. To shi sanya kaji ana kore masa ad-dalal wal ghawaya, amma ba dan daman suna da wani alaka da shi ba asalan, ko ta kusa ko ta nesa, alaihi salatu wasalam. Wa sidqihi fi ma tala. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa domin gaskata manzan Allah cikin abin da yake karantawa mutane na Alqur'ani, shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In huwa, Alqur'anin nan ai ba komai ba ne illa wahayun, sai wani wahayi daga Allah wanda yuha, aka yi wahayin shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu wahayin yuha awsalahu ilaihi anillahi Jibrilu, ai awsalahu Jibrilu ila sayyidina Muhammadin anillah. Allah ya isar da wannan saƙon na wahayin Alqur'ani ta hanyar, koko a ce Jibrilu ya isar da wannan saƙon daga Allah zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a madalla wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Shine sayyidina Jibril a mafi rinjayen kaulin mufassirun, ko da yake akwai wani kauli, ko in ce kaulin mufassirin, ko saboda ko da yake akwai wani kauli wanda ba wannan ba, shadidul quwa wasu sun ce ana nufin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai rajihi shine abin da jumhur suka tafi akan shi, shadidul quwa ana nufin Jibril mai tsananin ƙarfi. Suna malamai suna cewa ai saboda ƙarfin shi, mutumin da zai zo ya ɗauki ya giggibi duniya ga baki ɗayanta lokacin da zai halakar da mutanen Annabi Lutu, duniya fa ya cicciɓa gaba ɗaya tun daga yankin ƙasa ta bakwai yayi sama da shi, sai da ya je ya kusa da samaniya da su har suna jin tasbihin mala'iku, kawai sai ya haka, sai kifa ta kamar ya kifa faifai, suka yi ta wuntsulowa ana biyo su da duwatsu, tunda mutane sun yi ƙasa kuma akan ƙasar akwai duwatsu, kaga ai tare za su taho, mutum ya duro dutse ya biyo shi, haka aka musu. Da Allah wanda zai tallabo duniya dukanta ya kifar, ai kaga maganan ƙarfi ba a magana. Wanda yayi ihu ya halakar da al'umma guda ko menene? Fa amma samuda fa uhliku bi taghiya wa ma'adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin wa suma fatal qauma fiha sar'a ka annahum ajaz nakhlin khawiya fa tara lahum min baqiya. Kaga taghiya, tsawa aka wa samudawa. Su ko suna ce man ashaddu minna quwwa, waye kai ƙarfin mu? Ce yau bari to ayi wani dan ƙaramin fito ku gani na mutum ɗaya, na mala'ika ɗaya, halitta ɗaya daga halittun Allah. Shi wannan dan yare na su ma, ka san matakin farko na firgici sai an wa mutum tsawa, in bai firgita ba sai a bugar. To su wannan dan an rena su kawai tsawa ma za a musu, ko hannu ma ba za a sa musu ba su. Me yasa? Saboda suna kirarin wai sun fi kowa ƙarfi. To kaga wanda zai wa masu da'awan sun fi kowa ƙarfi ya musu ihu su halaka, kaga ai wannan shadidul quwa ne. To shine Jibrilu kenan alaihi salam. Wa huwa shadidul quwa. Thumma akhbara ta'ala an fadilatihi bi qissati al-isra. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala duk bayan ya kare wannan, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la thumma dana fatadalla. Da aka gama wannan sai aka shiga me? Shine ya ce summa akhbara ta'ala an fadilatihi bi qissatil isra'i. Yanzu an shiga maganar Isra'i, ko da yake a nan ba qissatul Isra'i ba ne, qissatul mi'raj ne. Dan ka san akwai bambanci. Al-isra'u shine tafiyan da aka yi daga Makka zuwa Qudus, an kare Isra'i. Shi ko ya zo cikin suratul Isra, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. An gama da wannan. Nan kissar mi'raji ne. Shi ko menene mi'raji? Daga Qudus hawan da aka yi zuwa sammai shine mi'raji. To dan haka a nan yana nufin fadilatihi bi qissatil mi'raj ba'da al-isra. Bayan an gama maganar Isra'i, sai kuma wannan sura ta ɗauko mana labarin falalolin manzon Allah wanda za mu same su cikin kissar da Allah ya bayar ta mi'raji. Wanti haihi ila sidratil muntaha, da kaiwar shi har sidratul muntaha. To sai wani ya ce to ai ya ma wuce sidratul muntaha. To ita sidratul muntaha me yasa aka ce mata sidratul muntaha? Wani sai ya ɗauka a ita ce magariyar tikewa ko? To ba gaba da ita ba wani abu.
Gaba da ita akwai, sama da ita akwai. Amma to don me ake ce mata Sidratul Muntaha? Ita wanda yake ƙasa da ita, halittun duk da Allah ya yi ƙasa da Sidratul Muntaha, in suka ɗauka daga ƙasa suka yi sama, ba su taɓa wuce Sidratul Muntaha ba. In sun je nan sun tsaya, me ke bayanta daga sama ba su sani ba. Wannan kuma sabuwar duniya ce, sabuwar alam ce. Su kuma na sama da ita daga nan za su ɗauka su tafi ilal mala'il ala. Shi kuma tun daga can a waɗanda za su yo ƙasa bakin Sidratul Muntaha, in aka yo ƙasa ba san komai a tsakanin ba. Shi yasa ake ce mata Sidratul Muntaha. Na ƙasa ba su san sama da ita ba, na sama da ita ba san ƙasa da ita ba. Babu wanda ya taɓa tahowa daga ƙasar ta ya wuce samarta, daga samar ta ya gangaro ƙasar ta, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Shine ce wanti haihi ila Sidratul Muntaha, da tikewar shi, tafiyar shi ta tike a magare tikewa, ya biyo da ita ta sama, ya biyo da ita ta ƙasa, ta ko ina ya zo ta. Banda shi ba wanda ya zo ta ta duka fuskoki biyu, sama da ƙasa, babu, sai sirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine a summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha aljannatul ma'awa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru wa ma taga, zuwa ƙarshe. Wa tasdiqi basarihi fi ma ra'a, da gaskatawar da Allah ya yi wa ganin manzan Allah cikin abin da ya gani. Ma zagal basaru wa ma taga afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Wa annahu ra'a min ayati rabbihil kubra, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra afara'aytumul lata wal Uzza. Wata magana daban kuma da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ayoyin Ubangiji mafiya girma, mafiya girma. Shi ko daman tun a Isra'i abinda aka faɗa mara kenan, lunuriyahu min ayatina. Shehu Ibrahim yace wani wanda bai gane ba sai ya ce anan in ka karanta linuriyahu min ayatina, sai ka karanta can wani wuri kuma wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wala yakuna min al muqinin. Sai shi Ibrahim yace in ka lura a zamanin da aka ce wa manzan Allah linuriyahu, ba a ce ayatina ba, sai aka ce min, aka yi tab'idinta dan mu nuna masa wasu daga ayoyinmu. Amma Annabi Ibrahimu shi ba a yi tab'idi ba, kawai an ce nuri Ibrahimu malakutus samawati wal ard. Ko to sai shi Ibrahim ce kaga wani sai ce shi wannan duka aka nuna mar, shi kuma annabi wani abu. Sai shi Ibrahim ce amma ba za ka gane bambancin ba sai ka gane shi fa Ibrahimu malakutus samawati aka nuna masa, ba malakutun lahi ba. Shi kuma manzo Allah ayatul lahi aka nuna masa. Shine bambancin. Shi Allah, shi manzo Allah ayoyin Allah zatin aka nuna masa. Shi kuma wannan wasu halittun Allah ne sai aka nuna masa asiran halittun Allah. Kaga da bambanci. An yi ihala shi zuwa ga abin halitta, malakutas samawat. Kamar yadda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah sai aka ihala shi zuwa ga halittar Allah. Arini anzura ilayka qala lan tarani walakin unzur ila aljabali. Kaji manzo Allah shi kadai ake tafiyarwa zuwa cikin Allah kawai. Har annabawa in sun nemi Allah sai dai a nuna musu wani abin halitta a ce su kalle shi sai su samu Allah a ciki. Wato sai su ga Allah min wara hijabin. Shi ko manzon Allah sai ga Allah ba tare da hijabi ba. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Tana da fasara biyu, wa kullun siwa haza. Ka iya fasarta cewa manzo Allah ya ga Allah bi ainin wa suratin, wa kullun siwa haza, duk wani zancen da ba wannan batun da akwai shi. Akwai masu cewa a walaqad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratul Muntaha, ko afatumarunahu ala ma yara, wasu na cewa Jibril ne. Kaga akwai wannan maganar. Sai ce to ko dai wace magana aka samu ba ta yaga Allah ba, to ni na bar ta bayana ko kallon ta ban yi. Ni maganar da ne yadda da ita shine manzo Allah ya ga Allah, shikenan an gane. Wasu ko kuma ka ce wa kullun siwa haza, manzo Allah ya ga Allah, amma kullun duk wani abin halitta ko annabi ne mursali siwa haza, in dai ba annabi Muhammadu bane, to shi ya ga Allah wara'a wara'i, bayan hijabi ya ga Allah.
Wa kullun siwa haza, ai siwa rasulillahi, ra'a rabbahu wara'a hijabin, shine wara'a wara'i. Ko wa kullun, ko dukkanin wata fatawa, siwa hazal qawli, kullul aqwali siwa hazal qawli taraktuhu wara'a wara'i, duk zaka iya fasarawa kuma ya hau ya tamil haza wa zak. Cewa kan nabbaha ala mithli hadha fi awwali suratul Isra'i, ya ce daman kuma Allah ya nabbahar da mu, ya mana wannan bayanin kwatancin shi a cikin farkon suratul Isra, linuriyahu min ayatina. Wala ma kana ma kashafahu sallallahu alaihi wa sallam min dhalikal jabaruti wa shahadahu min ajaibil malakuti la tuhitu bihi al ibaratu wala tastaqillu bihamli sama'i adnahu al uqulu, ramaza anhu ta'ala bil ima'i wal kinayati addallati ala ta'zimi, faqala ta'ala fa auha ila abdihi ma auha. Yace lamma kana ma kashafahu sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da ma ai allazi, ma ɗin nan mausula ce, ai lamma kana allazi kashafahu sallallahu alaihi wasallam, yayin da wannan abin da Allah ya nuna wa manzan Allah yayi masa kashafin shi, min zalikal jabaruti, na daga wannan jabarut din. Menene jabarut? Jabarut ana iya cewa ta'zimi ne na jabru, ƙarfi na Allah, jabrut na daga aljabbaru, jabarutu. To amma akwai wani mustalah a wurin sufaye, idan aka ce suna da awalim guda huɗu: akwai alamul mulk, akwai alamul malakut, akwai alamul jabarut, akwai alamul amr. A wurin sufaye kowanne akwai tajallin Allah a cikin shi tabaraka wa ta'ala. Shi alamul mulki shine daga ƙasai zuwa saman farko, su a nan su ake cewa alamul kathafa. Alamul kathafa alam ce ta duhu, komai a cikin duhu ne. Shi ya sanya duk lokacin da wani abu a wannan alam ɗin ya tsaya gabanka, ba za ka ga bayan shi ba. Alamul kathafa ne. To tajallin Allah Tabaraka wa ta'ala a nan a shine a nasutu. Idan ka wuce daga sama ta ɗaya zuwa sammai bakwai, shi ake cewa alamul malakut. Shi kuma nan alamul anwari ne, alamul anwar ne. Tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Daga sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha shi ake cewa alamul jabaruti. Shi kuma shi ake cewa alamul asrar. Tajallin sirri ne, nan tajallin haske, nan tajallin duhu. To sai alamul amri shine daga Sidratul Muntaha ila ma la nihayata. Shi kuma nan alamul ama wa tsamsi, a nan ne akwai da babu suke zama ɗaya, duhu da haske su zama ɗaya, samuwa da babu ko sama da ƙas, komai ya haɗe. Shine baharul ama wa tsamsi. To a nan yana maganan abin da Allah ya yaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan tafiyar daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, jabarut kenan. Jabarut daga sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha. Wa shahadahu min ajaibil malakut, da abin da Allah ya nuna masa na abubuwan mamakin malakut, wato sama ta ɗaya zuwa ta bakwai. Sai ce waɗannan abubuwan da Allah ya nuna wa manzan Allah a waɗannan tafiyoyin, la tuhitu bihil ibaratu, duk yadda za a iya ta'abiri ayi bayani, bayanin ba zai iya gamsarwa ba, zai iya zagaye ma'anar ba. Wala tastaqillu bi halli samai adnahu al, kuma kaga hankali duk yanda ya cika, kaɗan daga labarin wannan sirrin in aka faɗa mar ba zai iya ɗauka ba. Ashe kaga daga inda arifai suke faɗin cewa iliminsu ba hankali yake kawo shi ba, shi ba ma a faɗa shi. Kuma dangane da ɓoye ilimi da ɓoye sirri, ai wannan daɗan abu ne tun zamanin manzan Allah. Kai tun zamanin kafin zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli kissar Musa da Khidir a cikin karatun Ruhul Adabi, in mun zo akwai gabar da za mu yi wannan karatun, za mu fassala shi sosai.
Sai mun kalli wannan makwabtakar da aka yi, wannan bulaguran da aka yi tsakanin Musa da Khidir. Akwai darasi da yawa a cikin tarbiyya da sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma zaka gane sura ɗin da ke tsakanin mahajubai da arifai. Ƙwarai da gaske, asali gare shi. Allah ya haɗa fim ɗin tun farko don a gane. In kai arifin gaske ne, ka san abin da kake yi. In ka ga wanda ba kai ba, akwai yadda zaka mu'amalance shi, saboda kwata-kwata tsakaninka da shi bauni ne shasi'i. Shi ya sanya tun da suka haɗu Musa da Khidir, ya ce halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta. Bai ce hudan ba, sai ce rushidan. Ai akwai bambanci. Shi Annabi Musa an gaya masa huda, wanda aikin da yake kenan tun da ya zo a cikin huda ɗin ne ma zo na ai. Akwai wani abu sunan shi rushid, wannan kuma aikin su Khidir ne. Sai an sha huda an ƙoshi, sai a fara warta, daga nan kuma za a ɗaura tafiya ta rushdu. Shi ya sanya sai aka ce kai malamin huda zo wajen malamin rushdu, ku ɗan haɗa ɗan gwama a gani. Sai ce a innaka lan tastati'a ma'i sabara. Sai saboda ni ilimi na ko kaɗan baka san shi ba, kuma ba yadda zaka iya haƙuri da abin da baka sani ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubran, baka san shi kwata kwata, zaka iya haƙuri da ni akan wannan? Mu ilimin mu kawai wani iri ne, ku kuna duba doron shari'a kawai, kaza da kaza ne, wanda ya kaza kawai kaza za a mar. Mu kuma muna duba manufar Allah a cikin aikin. Imana manufar Allah a cikin aiki ake kallo kullum. A wurin me za mu kalli kisar Annabi Adamu? Dan Allah, tun daga nan Allah ya fara aji ilimin shari'a da hakika. Da ya halicci Annabi Adamu tun asali sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ko ba haka ba? Tun kan ya halicce shi abin da ya ga mala'iku kenan, inni ja'ilun fil ardi khalifa, halifa na zan sa a ban ƙasa. Aljanna sai ban ƙasa da aka yi shi, wai sai aka zolayi mutane, sai aka yi shi aljanna aka aje, dan a nuna maka ilimin shari'a da hakika. A'a, dan Allah da aka kai aljanna, aka kai Annabi Adamu aljanna, kai ka yarda gidan shi ne asali? Ba gidan shi ba ne. Tunda tun farko ba inni ja'ilun fil jannati khalifa ba ne, inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai aka yi shi aljanna. To dole sai ya fito, dan ba gidan shi ba ne. Da aka zo sai shari'a ta tsara, kayi kaza, kar kayi kaza, kayi kaza, kar kayi kaza, shari'a ko? To amma a haƙiƙa wannan gidan ba nashi ba ne, sai ya fita. Sai aka ce ga abin da in ya ci zai fita, amma an haramta mara, amma kuma sai ya ci shi zai fito. Shi ko asali ya san daman ba nan ba ne, ana son ya fito din. Manufar halitta shi shine a waje, ba a cikin aljanna ba. To sai aka nuna mai abu, sai aka ce wannan abin sunan shari'a, kar ka taba. To dan a nuna maka shari'a tana kallon zahiri, sunan abin da Annabi Adamu yayi kawai sako. Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Kawai Annabi Adamu yayi sako, sunan wannan sako a shari'a a zahiri. Amma a haƙiƙa tunda cin wannan itaciyar shi zai haƙa ga dawowar shi ƙasa, ya samu tabbatuwa a halifan Allah a ban ƙasa, ko dan wannan aka halice shi, a ce cin wannan itaciyar a haƙiƙa ita ce da'a. Imana ita ce da'a, saboda dan wannan aka yi shi, amma a shari'a sunan shi sabo. Har yanzu kuma ana karantawa, kuma a matsayin shi na arifi da ya san wannan, da ya saba din sai yarda sabawa ya shi ya sanya da ya sauko ƙasa sai da shekara 300 bai ɗaya kan shi sama ba, yana jin kunya Allah. A haƙiƙa Allah ya bi, amma tun da doron shari'a ta ce haramun ne, to bari da ya hau ya tuba. Shi yasa yake ta addu'a, qala rabbana zalamna anfusana. Wai ya yarda sabo yayi, yana magana da masu shari'a ne. Na yi sabo, na yi sabo, amma wallahi a hakika wannan ita ce da'ar. To haka abin yake ta tafiya tunda Allah, to wanda bai gane ba bai gane ba, ka bar shi inda zai gane mana. To shi ya sanya da manzon Allah ya zo alaihi salatu wassalam, sai ya haɗa mana, sai ya koya mana ilimin na zahirin da na baɗinin. Amma in ka san kai kana da ilimin baɗini wanda wancan baya da shi, in kun haɗu ka nuna ma baka san wannan ilimin ba, ka tafi da shi a wanda ya sanin, tunda kai ma ka san shi ai. Shi yasa ake so dolan arifi kan ya zama arifi ya fara da sanin ilimin shari'a. Dan in bai fara da sanin ilimin shari'a ba, to wannan abin da zai ja kawai zai ja mutane su yi ta ƙaryata Allah da manzon Allah ne. Ka ƙoshi da ilimin shari'a, in ka haɗu da shari'i mahajubi ƙinni, sai ka zama mahajubi ɗan ƙunshi, sai ku zauna lafiya.
In ka haɗu da wanda ya ɗan ɗaga, sai ka mai imtihani, iya ilimin nashi ina ya tsaya, lamba nawa ne motar tashi, giya nawa gare ta, sai ka tsaya daidai giyoyin shi. Eh, in ka samu wata ta haura wannan giya, kai ma sai ka ƙara, tun da daman ka aje wasu giyoyin standby. To haka ake yi. Duk wannan yana nan a hadisan manzon Allah. Na farko akwai hadisin "Hal fikum garibun?" Duk malamai sun san hadisin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabban shi wasu ɗaiɗaiku, aka shigo cikin ɗaki, ya ce a duba, "Hal fikum garibun?" Ku diba ya akwai bako. Haka annabi ya faɗa, akwai bako. Aka duba, aka duba, aka duba, aka ce a babu. Sai ce to ku rufe ƙofa, za a yi wata fira da Allah. Kai wa ka fahimta a bakon? Malaman fasara wannan shurrah na hadisai in sun ka zo suna ta magana, wasu ce "Hal fikum gariba" ana nufin Ahlul kitabi. A ƙuryar ɗakin ake magana, Ahlul kitabi a ƙuryar ɗakin manzon Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Eh, wai "Hal fikum gariba", ai "Hal fikum Ahlul Baiti?" Ka ji fa, wai a ƙuryar ɗaki fa. Eh, amma mu yanzu da an zo wajen ma aka ce "Hal fikum garibun", mun san me ake nufi. Eh, akwai wanda bai kwankwada ba, akwai mahajubi, in akwai a fidda shi, ɗayan biyu. Eh, in akwai ɗayan biyu ne, ko a bar zancen ko kuma a fidda shi, amma dai ba a yi a gaban shi ba, ko kuma a wassala shi tukunna a fara ni mana. Duka annabi yana iyawa. Da suka duba suka ce babu, to za a fara ɗagawa kenan. Sai aka ce to a rufe ƙofa dan ka bayan an fara wani ya shigo. Sai aka rufe ƙofa, sai suka ɗan tattauna. Kaga annabi in zai magana akwai waɗanda maganan da in zai sai ya zaɓa, in ya zaɓa sai ya ce ba wanda ba mu ba. Ya kai ɗan uwana arifi, ka koyi wannan mana. Amma ka zo kawai sai ka tara mutane tsakanin mai ji da kurma, tsakanin mai gani da makaho, kawai ka zo ka ce kai za ka yi ta kundin balanka yadda ka iya, ai dole a samu matsala. Hadisi na gaba, hadisin Sayyidina Ali, yana cikin Bukhari shi kuma, wanda yake cewa haddithun nasa ko khatibun nasa ala qadri wa qulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. In za ka yi magana da mutane, ka yi daidai da kwakwalwarsu, kar ka ja a ƙaryata Allah, ƙaryata manzon Allah. Dan abin nan da zaka faɗa ilimi ne kuma daga Allah ne. Shi ya sanya Khidir da ya gama nashi, me ya ce wa Annabi Musa can da za su rabu, bayan duk ya bashi bayani, sai ce wa ma fa'altuhu an amri. Kaga ashe ba kan shi ba ne, ilimi ne daga Allah, kar ka ƙaryata, bini a hankali. Har kashewar da na yi da fasa jirgin da na yi, duka Allah ne ya sa ni. Dan Allah yanzu kai ka yarda inna Allah la ya'muru bil fahsha'i wal munkari, ko Allah baya umarni da mugun aiki. Shi ko mugun aiki aiki sa ne. Shi sa Annabi Musa mai faɗa, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, kai laqad jita shay'an nukura. Wannan mugun aiki ne a wurin mai shari'a. Amma wai yau ga Khidir yana cewa wai wannan mummunan masa na aka yi, wa ma fa'altu an amri. Ya zaka haɗa wannan karatun? Dole sai ka fita daga hijabi ka koma. To a nan darasin da ke cikin haɗuwar Musa da Khidir, ana so a faɗa maka, ka san mahajubi ko ilimin shi ya kai na Musa, balle ma bai kai ba ko? To ka kiyaye shi, dan da kai magana sai ba inkari. To me yasa aka ce ko ilimin shi ya kai na Musa, ba a haɗa Khidir tafiya da wani annabi daban ba, sai aka haɗa shi da Annabi Musa? Me dalili? Hatta zaɓen almajirin ma da aka tashi aka haɗa shi da Annabi Musa, me dalili? Duk a cikin annabawa wanda muka ji an ce almajirin Allah ne kai tsaye na ɗaukar karatu a wurin Allah shine Musa. Wa kallama Allah Musa ta kalima, banda sauran annabawan. To ana so a gaya maka ko malamin ka yayi Allah, ai ƙarshen ilimi ne kenan ko? Ko malamin ka yayi Allah, in kai mahajubi ne aka haɗu da wanda yake arifi, wallahi sai an samu matsala. Balle kai malamin ka ma wani ɗan kolo ne, shi ma bai san komai ba sai abin da Allah ya sanar shi. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wani ɗan kolo ne kawai. To wannan shine ya ce wala tastaqil. Ban san shiga irin wannan kwanar wasu lokaci, saboda tana da kwanoni ne a haka, shiga kawai ake yi. Sai ce wala tastaqillu bi halli samai adnahul uqulu. Wannan abin dan kaɗan ɗin shi ma in an faɗa hankali ba zai ɗauka ba, don haka Allah bai faɗa ba. Kawai sai zamanin ramaza anhu ta'ala bil ima'i wal kinaya. Kawai sai Allah ya ramzin shi, ya faɗe shi a ramzi ta hanyar ima'i da kinaya, nuni kawai. Sai ya ce addalata ala ta'zim, amma dai wannan nunin da kinaya yana nuni zuwa ga girmamawa. Faqala, sai ce fa auha ila abdihi ma Mubhama ko sai ibhama abu ma auha, hankalinka ba zai iya ɗauka ba, a ƙyale ka kawai. Kawai dai muka gaya masa abin da muka faɗa mar, shikenan. Fa auha ila abdi ma auha. Wa hadha an-naw'u min al-kalami yusammihi ahlun naqdi wal balaghati bil wahyi wal ishara, wa huwa indahum ablagu abwab al-ijaz. Ma abuta naqadi, wato waɗanda suke tace zance har sai sun gane lafiyayyen shi, da ma abota balaga masu fasahar zance, wannan nau'in na zance na ima'i shi suke kira da alwahyi wal ishara. Duka yana iya zama abu ɗaya, da ramzu da wahayu da ishara duk suna iya zama abu ɗaya. Ishara a ya zo cikin suratu Maryam ko? Ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiyya fa asharat ilayhi. Ramzi ya zo cikin suratu Ali Imran ko? A qala ayatuka Allah tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza wa zakur rabbaka ko? Kuma wannan ramzu din yana iya zuwa da ma'anan yadda ya zo cikin suratu Maryam har wa yau a kissar shi Zakariya ko? Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Fa auha ilaihim ay fa ashara ilaihim farramaza ilaihim, tunda can ba an ce illa ramza, kaga fa auha ilaihim a nan farramaza ilaihim. To shine alwahyu wal ishara, kuma ana nufin shi da ramzi din shi. Sai malaman balaga da malaman naƙadi suka ce wannan shine ablagu abawabil ijazi, kaiwa matuƙa cikin ijazi. Waƙala Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala qarra'a min ayati rabbihil kubra. To ai kamar mun lokacin sallah mai ko? Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa manzan Allah ya ga manya-manya daga ayoyin ubangijin shi, wanda waɗannan ayoyin inna hasaratil afhamu an tafsili ma auha, fahimta duk yadda ta kai da cika ta dakushe daga a yi mata filla-fillar wannan abin da aka yi wahayin shi, ba za ta iya ɗauka fahimta ko ce ba za ta gane ba. Wata hatil ahlamu fi ta'ayini tilkal ayatil kubra, hankula sun gigice daga iya ayyana waɗannan ayoyi manya na Ubangiji. Qala al-qadi Abul Fadli. To ko mu tsaya iya nan saboda wani karatu ne daban, muna iya tsayawa iya nan insha Allah. Lokacin sallah inda tambaya ko ɗaya ko biyu sai a yi. Za mu tashi insha Allah qala al-qadi Abul Fadli, shafi na 42 insha Allah. Alhamdulillah. Akwai tambaya? In babu sai mu addu'a. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.